Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cibiyar da ta saba kawo muku magungunan da suka jiɓanci gargajiya da kuma na Islamic chemist. Da fatan yau ma za ku kasance da Altakawa Research and Herbal Medicine Center domin ci gaba da amfana da ƙayatattun magunguna daga tsirrai da take kawo muku domin samun lafiyarku. A taƙaice dai yau ba tare da mun ja dogon jawabi ba, wannan cibiya tana ɗauke da magani kusan kala biyu wanda zai amfani al'umma ko kuma mu ce yake damun al'umma. Na farko shine wato maganin fitar farin ruwa daga gaban mace ko namiji wanda aka fi sani da gonorrhea, wanda infection yake kawo shi. Na biyu kuma shine maganin ulcer sadidan, komai ƙarfinta in dai ba na ajali ba ne insha Allah. Maganin sanyi mai fitar da farin ruwa daga gaban mace ko namiji, wato gonorrhea. Masu sanyi mai fitar da farin ruwa, ga babban maganin kwana kaɗan. Na farko za a samo saiwar tumfafiya, na biyu za a samo kanamfari, na uku za a samo tafarnuwa, na huɗu za a samo citta, na biyar za a samo jar kanwa. Waɗannan kayan haɗi da muka lissafa, idan aka samo su, abin da za a yi shine za a haɗa su guri guda, sai kuma a jefa ‘yar jar kanwa a ciki, sai a tafasa su cikin ikon Allah. Idan aka tafasa ba tare da wani ɓata lokaci ba, namiji zai ringa shan rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Insha Allahu zai yi mamaki in ya ɗauki kamar tsawon kwana 7 yana yin haka. Kazalika ita kuma mace za ta ringa amfani da shi kamar yadda namijin shi ma zai yi, rabin kofi da safe, rabi da yamma, amma ita za ta ringa ɗan ɗiban wani da ɗan ɗuminsa tana yin tsarki da shi. To insha Allahu duk mace ko namiji da suke fama da ciwon sanyi na gonorrhea mai fitar da farin ruwa ta gaba zai tsaya cikin ikon Allah. Maganin ulcer kowace iri, sai dai in ta ajali ce. Ƙaƙƙarfar maganin ulcer wacce duk mai ita in ya sha zai warke insha Allahu, sai dai in ciwon ajali ne, domin shi ciwon ajali ba shi da magani. Ga yadda maganin yake. Na farko za a samo garin ganyen zogale, na biyu garin ganyen bado, na uku nono ko madara. Idan aka samu waɗannan abu da muka wasafa guda uku, garin ganyen zogale da garin ganyen bado wanda yake fitowa a saman ruwa, na uku shine nono ko madara. A haɗa zogalen da garin badon wuri guda. Idan aka haɗa su, aka cakuɗa su suka zama gari ɗaya, abin da za a yi shine sai a samo madara ko kuma a samo nono mai kyau. Idan an zo za a kwanta bacci, sai a ɗebo garin nan cokali 2 a zuba a madarar ko kuma a zuba a cikin nono, sai a juya sai a sha. Za a yi hakan tsawon kwana 7 da izinin Allah. Za a sha mamakin yadda ulcer za a neme ta a rasa. Wannan dai mun ba ku ne sadaqatu jariya, kamar yadda Allah ya yi umarni cewa mu ba ku, mu kuma mun ba ku. Ya rage yanzu gare ku ku yi amfani da shi yadda muka faɗa domin ku samu fa'ida. Kuma idan kuka samu fa'idarsa, ku ɗauka ku tura wa ‘yan uwanku domin su ma su amfana. Wannan shine haɗin da za mu kawo muku daga wannan cibiya, ko mu ce da muka kawo muku daga wannan cibiya na Attaqawa Research and Herbal Medicine Center. Kar da ku manta a kodayaushe ku kasance da Attaqawa Herbal Medicine Center, ba don komi ba domin duba lafiyar ku a kodayaushe. Sannan kuma akan wasu cututtuka na daban waɗanda ba mu riga mun faɗe su ba, mutum yana iya tuntuɓar mu kai tsaye domin neman magani a duk inda yake a faɗin Najeriya ko kuma a ƙasashen Afirka. Muna da hanyoyinmu da muke bi wajen aika muku saƙonni domin ku samu waraka ba tare da kun tako kun zo inda muke ba. Da fatan za ku kasance Da wannan kafa ɗaya tilo wacce take bincike akan tsirrai da kuma magunguna domin kawo shi gare ku don sawwaƙa muku akan wasu cututtuka da suka addabe ku. Haza bisalam, kar da dai a manta a danna subscribe, a kuma danna ƙararrawar sanarwa, domin da zaran Altakawa ta ɗaura sabon magani ya zama an ƙwanƙwasa maka ƙofar wayarka don sanar da kai an ɗora wannan saƙo. Ku yi kwafi, ku kuma share zuwa groups da kuma kowane feji don amfani.